A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana. Fatan ‘yan uwa suna cikin ƙoshin lafiya. To muna yi muku fatan alkhairi, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu ‘yan uwa masu albarka, yau ma kamar kullum, yau muna rana ta Lahadi. To insha Allahu ga wani wato ainihin wani sirri da mutum zai tashi ya yi shi a cikin wannan sirri na Lahadi. Insha Allahu sai kuma na biyu kenan, shi kuma wanda shi kan kat ne. Insha Allahu to muka ga ya kamata mu sakar muku wannan sirri ‘yan uwa domin a amfana don wannan wato ainihin wannan watan da za mu shiga na Ramadan. Insha Allahu ɗan uwa sai mutum ya daure ya ga ya yi shi, insha Allahu ya kasance an samu biyan buƙata bi'iznillahi. To ‘yan uwa, insha Allahu kafin mu shiga cikin sirrin, kamar yadda muke faɗa a kullum, idan ya kasance zuwanka ne wannan gida na Asraru TV NG, muna yi maka barka da zuwa wannan gida. Kar ka manta wato ainihin da ka daure ka danna mana wannan alama ta ja, ka danna ƙararrawa all kenan, da zarar mun ɗora sabon sirri insha Allahu zai shigo maka wayanka nan take. Ka tura ‘yan uwa al'umma domin su amfana da wannan sirri. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wanda ya kasance tsoho ne a gidan nan, to muna yi maka barka da wannan rana ta Lahadi. To insha Allahu ‘yan uwa mu shiga cikin sirrin kai tsaye, shine kamar haka. To duk wanda ya kasance zai wannan sirri, kamar yadda kuka ga mun rubuta muku, sirri ne wanda ya kasance na samun dukiya da kuma wato ainihin alkhairi. Insha Allahu za ka same su kamar ya dukiya da alkhairi. Za ka samu dukiyar kuma za ta yi alkhairi bi iznillahi. To duk wanda ya wannan sirri insha Allahu babu shakka bi iznillahi za ka ga biyan buƙata insha Allahu. Don kamar yadda muka faɗa muku, sakamakon shigowar wannan wata ko zuwan wannan wata na Ramadan, shi sa muke sakar muku wannan sirrika masu ƙarfin gaske, don dai mutane al'umma a yi mun san akwai raunana wanda ba su da ƙarfi ta irin ɓangaren nan kenan, ta irin ɓangaren wato ainihin abin hannu, wato ainihin dukiya da abin da za su ciyar da iyalansu. To shi sa muka ga ya kamata mu sakar muku irin wannan sirrika domin a amfana da shi. To insha Allahu abin da mutum zai yi shine kamar haka, ku ji mu sosai don Allah, saboda yanayin comment da ake mana, to wasu ba ma samu muna maida musu da amsa saboda yayi yawa ne. A ji da Allah sosai saboda rage yanayin tambaya. Farko yanda mutum zai yi shine kamar haka. Ana so ka samo ganyen tumfafiya. To da yake wasu ba su san ganyen tumfafiya ba, to shi sa muka ɗora hotonta don a gani. Yauwa, ga hotonta nan, kai da baka sani ba ko ke da baki san wannan itaciya ta tumfafiya ba, to ga ta nan mun ɗora wato ainihin hotonta, ga ta nan mun ɗora ta. Yauwa, ga shi nan akwai wani ɗan ɗa a jikinta ya fito, sai kuma fure ga shi nan ya fito, sai ita kanta ga ta nan da ganyayenta. To wannan ita ce tumfafiya. To wannan kenan, wani bai san ta ba, to ga ta nan sai ka bincike ta. Yauwa, to idan ka samo ganyen tumfafiya, ana so ka samo ganyen tumfafiya guda shida. Guda shida ake so ka samu, amma ka samo ‘yan manya-manya masu faɗi haka. Yauwa, manya-manya masu faɗi ake so ka samo. Idan ka samo manya-manya masu faɗi, abin da ake so ɗan uwa ka yi shi ne sai ka zo da su gida. Daman lokacin da za ka fara wannan aiki ana so ka sami wato ainihin tukunyarka ta ƙasa. Ita ma idan kuka duba za ku ga wato ainihin ‘yan uwa mun ɗora muku hotonta, ga ta nan daga gefen hagu kenan, tukunyarka ta ƙasa mun ɗora muku hotonta irin wannan za ka samu. In dai tukunya ta ƙasa ce to ka yi amfani da ita, ba wai dole sai irin wannan ba. Yauwa, sai kuma ana so wato ainihin ɗan uwa a sami man kaɗanya, man kaɗanya ake so a samu. Man kaɗanya ake so a samu. Idan aka samu man kaɗanya shi ma za a yi amfani da shi. Bayan man kaɗanya ana so a samu ƙwan kaza, amma ƙwan ya kasance na kazar gida. Yauwa, ƙwan kaza na kazar gida shi ake so a samu. Yauwa, in ba shi ba to babu wani ƙwai da za a yi amfani da shi sai ƙwan kaza, amma ta gida ake so. Kun ga kenan.
Ganyen tumfafiya, sai kuma ƙwan kaza ta gida. Amma shi ƙwan kaza za a samu guda uku ne. Ganyen tumfafiya manya-manya masu ɗan faɗi guda shida. Sai kuma man kaɗanya, daman shi kawai za a samo shi ne, ba dai wai guda nawa ba, kawai za a samu man kaɗanya ne. Haka za a yi amfani da shi. To abin da za a aikin da za a yi aikin shi ne kamar haka. Da farko in za ka yi aikin, ɗan uwa, in za ka yi aikin, yanda za ka yi, za ka wato ainihin ɗauko wannan ganyen tumfafiyar nan, a jikin kowane ganye ka shafa wannan man nan na kaɗanya, ka shafa man kaɗanyan nan a jikin wato ainihin ganyen tumfafiyan nan dukansu guda shida. Za ka shafe su da wannan man na kaɗanya. Idan ka shafe su duka, to abin da za ka yi na gaba shi ne sai ka ɗauko tukunyarka. Idan ka ɗauko tukunyarka, sai ka ɗauki ganye guda uku a cikin ganyen tumfafiyan nan wanda ka shafe su guda shidan nan, to sai ka ɗauki guda uku daga cikinsu. Idan ka ɗauki guda uku daga cikinsu, sai ka jera su a cikin wannan tukunyar. A cikin tukunyar ake so ka jera su yanda wato ainihin ya rufe ciki kenan. Haka za ka sa, ba wai ya rufe sama ba, ka saka shi a ciki kamar ka shimfiɗa wani abu. To haka za ka saka wannan ganyen tumfafiyar a ciki kenan. Idan ka saka shi, to abin da ake so na gaba za ka yi, ka ɗauko wannan ƙwan naka. Idan ka ɗauko ƙwanka, to abin da ake so da ƙwan nan shi kuma ana so daman shi ma duk ka shafa musu daman wannan man nan na kaɗanya a jikin ganyen. To shi kuma ka ga kenan ka sa ganye guda uku daga cikin tukunyan kenan, ba daga ƙasanta ba, cikin tukunyan ka shimfiɗa ganye guda uku. To sai ka saka ƙwan nan, ƙwan kazan nan ta gida, ka saka shi, ka ɗora shi a saman ganyen nan da ka saka shi a cikin wannan tukunya ta ƙasa kenan. To sai ka samu wannan ganyen nan da ya rage guda uku, sai ka ɗora shi, ka rufe ƙwan kenan, ka ɗora shi a saman ƙwan, ya kasance yana saman ƙwan. To ana so ne a dafa ƙwan, amma me, ba ruwa za ka zuba ba, ba ruwa za ka zuba ba. To kawai sai ka samu murfin wannan, kowane irin murfi ne ka samu, a samu murfi wanda zai rufe tukunyar ta ƙasar nan. To sai ka rufe tukunyar, sai ka wato ainihin ka ɗora a kan wuta. Idan ka ɗora a kan wuta, haka ake so ya dafu, ba wai ruwa za a zuba ba, haka ake so ya dahu. To haka za a saka mishi wuta, ya yi ta yi, ya ta yi, sai ka ga kamar alamun ya dahu tukunna. Ka dinga ɗan wato ainihin dubawa, idan ya kasance ya dahu, to sai ka san dai yanayin yanda ba zai ƙone ba, ba zai ƙone ba, sai dai idan kamar irin ka tafi ka ba shi kuɗi, to zai iya ƙonewa idan har ganyen duka duk sun ƙone. Amma me, da ka san lokacin da ya kasance ya dafu, to sai ka je ka ɗauka ka sauke. To a kula, nan aikin yake. Lokacin da za ka sauke wannan tukunyar, kar ka sauke ta ta kasance ka sauke ta a ƙasa, ma'ana ƙasan gida ko ma ina ne, kar a sauke ta a ƙasa. A samu ɗan wani abu a ɗora ta a kai, ko wani kwano ne to a ɗora ta a kai, ko kuma wani abu a ɗora ta a kai. Kar a sauke tukunyar nan ta kasance tana ƙasa, yauwa, kar a sauke ta a ƙasa. A samu wani abu a ɗora ta a kai. To haka za a yi. Sai wato ainihin idan shi wannan ƙwan ya ɗan huce kenan yanda za ka iya ci, to sai ka fasa abinka ka cinye ƙwan nan, haka za ka yi. Bi iznillahi duk wanda ya yi wannan sirri, insha Allahu zai samu biyan buƙata, zai ga arziki na bibiyan shi. To dama kuma yau muna ranar Lahadi, shi kuma sirrin da ya kasance alkhairi zai janyo maka alkhairi. Duk ranar Lahadi ka dinga karanta alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, ka dinga karanta shi kuma ƙafa 25. Wuridin za ka dinga yin ƙafa 25, alhamdulillahi rabbil alamin, duk ranar Lahadi bi iznillahi. Ko ma kullum ka dinga yi alhamdulillahi rabbil alamin, ka dinga yin shi. Amma shi sirrin ranar Lahadi ake yin shi, amma shi kuma godiya ga Allah ana yin shi ne a kullum. To wannan kenan, duk wanda ya wannan sirri zai samu ijaba bi iznillahi. To a nan za mu tsaya da wannan sirri, sai kuma ku jira mu a kuma wani sirri da za mu kawo muku na nan gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mun gode sosai, sai anjima.